Jami'an tsaro a jihar Kano sun dakatar da mambobin jam'iyyar NNPP da safiyar wannan rana daga shiga filin Mahaha da kuke kallo, wanda za su gudanar da sallah a ciki. Kamar yadda idon ku yake gane muku, tarin jami'an tsaro ne da aka jibge su a mabambantan ƙofofin shiga wannan fili da yake Ƙofar Na'isa a jihar Kano. Da safiyar wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan 11 na shekarar 2023, mambobin jam'iyyar NNPP suka yi tsinke a bakin wannan fili domin shiga su gudanar da sallah, inda suka ayyana sallar da za su gudanar a matsayin sallar neman nasara daga Ubangiji Subhanahu wata'ala akan kujerar gwamnan jihar Kano, wanda za su roƙi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, nasara a gaban kotun koli, wato Supreme Court kenan. Sai dai da wayewar garin wannan rana, jami'an tsaro sun tare a bakin ƙofofin shiga wannan fili, inda su ma wasu daga cikin mambobin wannan jam'iyya suka so hallara a wannan guri domin shiga. Sai dai tuna aka taka musu birki tare da hana su shiga wannan guri. Kamar yadda kuke kallo cikin filin kenan na Mahaha, wanda ya kasance ba mutum ko ɗaya kenan da ya shiga da zummar yin wannan sallah. Inda daga ƙarshe da yawa daga cikin mambobin jam'iyyar da suka halarci wannan guri suka gudanar da sallar su a gefen titi kamar yadda idon ku yake gane muku. Suka kuma yi addu'o'insu a mabambantan gurare a gefen titunan, suka tashi tare da tafiya. Wannan dai wasu ne daga cikin irin sanarwar da mambobin jam'iyyar NNPP suka yi tun a jiya, na kira a fito a yi wannan sallah da safiyar wannan rana. Sai dai bayan fitowa domin yin sallar, aka ci karo da wannan ƙalubale. Wannan yana zuwa ne bayan yanke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ta baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a gaban kotu, inda gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙoli. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.